Ranar Juma'a, ranar da muke haɗuwa mu tunatar da kawunan mu abin da zai amfani mu duniya da lahira. Unwanin huɗubar shi ne tana kwaɗaitar da mu ko kuma tana ƙara zaburar da mu akan yawaita ayyukan alkhairi, akan nisantar ayyukan sharri, domin mun kusa barin wannan duniyar da muke ciki. Mun kusa barin wannan duniyar da muke ciki. Shi yasa muka faro da ayar da Allah madaukakin sarki yake cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah, kada ku kuskura ku yarda dukiyoyinku waɗanda kuke ƙoƙarin tara ma magada da ƴaƴanku wanda su ne kuke ƙoƙarin tara musu dukiyoyi, kada ku kuskura ku yarda su ruɗe ku a game da ambaton Allah madaukakin sarki, akan zikirin Allah. Zikirin Allah, ɗan uwa, zikiri kalma ce wacce take shamila, ta haɗa kusan dukkan nau'in ibadojin da abin da Allah madaukakin sarki yake so. Zikiri karatun Alƙur'ani zikiri ne, istighfari zikiri ne, tasbihi zikiri ne, haylala zikiri ne, duk wani abu wanda Allah yake so wanda za a faɗin shi, wanda gaɓɓai za su iya aikatawa kamar yawan salloli da azumi, duka yana daga cikin nau'ukan zikiri waɗanda in ka yi shi Allah madaukakin sarki za ka ƙara kusantar da kai da Allah madaukakin sarki ne. In kuma ka nisance su, ka nisance su, kana ƙara nisantar Allah ne. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake faɗa mana a cikin suratul Nisa'i: wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Ya ku wanda kuka yi imani, ku yi rigegeniya, ku yi sauri, ku sai fom na gidajen aljanna a cikin gidan aljanna. Ana raba fumafumai a cikin gidan aljanna daga cikin jannatin na'im, jannatin firdaus, jannatin ma'awa. Ana sai da fumafuman, kowa ya yi ƙoƙari ya siya. Ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Aljannoci da aljanna ce wacce inuwocinta, filin fadinta kamar faɗin sammai da ƙasai ne, uiddat lil muttaqin. Allah ya tanaje su ga mutanen da suke jin tsoron Allah, waɗanda suka bi abin da Allah ya ce a yi, waɗanda suka hannu da abin da Allah ya hana. Allazina yunfiquna fi sarai, su ne mutanen da allazina yunfiquna fi sarai, wanda suke ciyar da dukiyoyinsu a cikin tsanani, lokacin da ake kuka babu abinci, babu kaza, babu kaza, babu kaza, suna dagewa cikin abin da Allah ya ba su, suna ciyar da marasa shi. Wa dharra'i, a waɗanda zai yunfiquna fi sarai suna cewa a lokacin da suke cikin wadata, wa dharra'i, da kuma lokacin da suke cikin tsanani, lokacin da ake kukan babu, wal kadhimina al-ghaiza, waɗanda suke kare fushinsu a lokacin da waɗanda suka fi da musu abin da ba daidai ba, wal afina 'anil nas, masu yafe wa mutane da suka musu laifi, wanda suka musu kuskure. Wallahu yuhibbul muhsinin. Lallai shi Allah madaukakin sarki yana son masu ihsani, yana son masu kyautatawa, masu kyautata ayyukansu. Allazina idza fa'alu fahishatan, su ne dai mutanen da idan suka aikata wani alfasha, suka aikata abin da Allah madaukakin sarki ya hana, abin da Allah baya so, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kawunansu da rashin bin dokokin Allah na yawaita yin zikiri, na yawaita yin istighfari, zakarullah, sai su tuna da Allah, fastaghfiru li dhunubihim, sannan sai suka ci gaba da neman gafarar zunubai da suka aikata. Wa yaghfiru dhunuba illa Allah, sun koma zuwa ga Allah, sun san babu wanda ke gafarta wani zunubi sai Allah. Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, ba su ci gaba da aikata wannan zunubi da suke aikatawa ba alhalin sun san Allah baya so ba. Ulaika, Allah ya cewa kuka mutane da aka ambata misali a wannan bayan, jazaa'uhum maghfiratun, suna da wani irin sakamako wurin Allah, shine na gafara, min rabbi, daga Ubangiji, wa jannatu, da kuma aljannoni, ta gari min tahtiha al-anhar, wacce ƙoramu suke tafiya a ƙarƙashinta, khalidina fiha, kuma za su dawwama a ciki. Wa ni'ma ajrul amilin, madalla da ladan mutanen da suka yi aiki na gari.
Fi suratul nisa'i, a cikin suratul nisa'i, wani a cikin suratul Ali Imran. A cikin suratul nisa'i Allah ya ke cewa aya ta 95: la yastawi al-qa'iduna min al-mu'minina, ba za ka taɓa haɗa mutanen da suke zaune daga cikin mu'minai, ghayru uli darari, ba waɗanda suna cikin rashin lafiya ba ko kuma ta larura ta same su ba, wal mujahidina fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, da mutanen da suke ƙoƙarin yin jihadi fi sabilillahi domin neman yardar Allah da amwalihim da dukiyoyinsu wa anfusihim da kawunansu. Faddala Allahu mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina daraja. Allah ya fifita masu yin jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu ala al-qa'idina daraja akan waɗanda suke da wannan halin kuma suna zaune ba sa yi. Wa kullu wa'ada Allahu al-husna, amma duka da Allah ya tanadar musu da abu mai kyau a ranar tashin kiyama. Wa faddala Allahu mujahidina ala al-qa'idina ajran azima. Allah ya fifita masu yin jihadi da kuɗaɗensu da kawunansu don Allah ala al-qa'idina a game da wanda suke da halin kuma ba sa yin ajran azima. Allah ya fifita su da wani lada mai girma a ranar tashin kiyama. Darajatin minkum, ladan da fifiko da Allah ya ba su shine darajatin Allah ya fifita darajojinsu, makamansu Allah ya fifita su akan waɗanda suke da wannan halin kuma ba sa yi. Wa maghfiratin, da kuma irin wata gafara, wa rahma, da kuma irin wata rahama. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah madaukakin sarki ya kasance shi al-ghafur ne, mai yawan gafara, ar-rahim, kuma mai yawan mutane bayan sa rahama. Ƙarƙashin wannan ayoyi ɗan uwa, ga shi muna fuskantar watan azumin Ramadan. Har kafin mu ƙara wannan sharhi, Allah madaukakin sarki yana faɗa cikin suratul Ahzab: innal muslimina wal muslimat, lalle musulmai maza, wal muslimati, da musulmai mata, wal mu'minina wal mu'minati, da kuma mu'minai maza da mu'minai mata, wal qanitina wal qanitati, da waɗanda suke kuma waɗanda suke yin ibada dan Allah a cikin maza, da waɗanda suke yin ibada dan Allah a cikin mata, wasadiqina wasadiqati, da masu yawaita gaskiya a cikin maza, da masu yawan faɗin gaskiya a cikin mata, wasabirina wasabirati, da masu yawan haƙuri a cikin maza, da masu yawan haƙuri a cikin mata, wal khashi'ina wal khashi'ati, da masu yawan jin tsoron Allah a cikin maza, wal khashi'ati, da masu yawan jin tsoron Allah a cikin mata, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati, da masu yawan yin sadaka a cikin maza da mata, wasa'imina wasa'imati, da masu yawan yin azumi na farilla da na nafila a cikin maza da mata, wal hafizina furujahum wal hafizati, da masu kiyaye farjojinsu maza da mata, wal zakirina Allah kaseeran, da masu yawaita ambaton Allah a cikin maza da mata, wal zakirati a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah madaukakin sarki ya yi musu tanadi irin wani gafara da kuma lada wanda yake mai girma a ranar tashin alkiyama. Ƙarƙashin wa'innan ayoyin ɗan uwa, Allah madaukakin sarki yana lura da mu. In mutum yana da hankali, kamar yadda Allah madaukakin sarki ke cewa a wata aya: inna Allah ishtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna. Lallai Allah madaukakin sarki ya sayi dukiyoyin mu'minai da rayukansu bi anna lahum aljanna, shi ne sakamakon su shine aljanna. Yuqatiluna fi sabilillahi wa yaqtuluna, su suna yin jihadi dan Allah, in suka je a kashe su dan Allah ko kuma su ma su yi kisa dan Allah lokacin da ake jihadi na addini. Wanda na yi haka suka wani da ki har zuwa ƙarshen wannan siyasa ayoyi. Shi yasa Allah madaukakin yake cewa innal ladzina amanu wa amilus salihati a wata sura, duk mutane da suka yi imani kuma suka aikata aiki na gari, kanat lahum jannatu firdaus nuzula, sun kasance aljannar firdaus shine masaukin su a ranar tashin alkiyama, khalidina fiha, kuma za su dawwama cikin wannan aljanna ɗin, la yabghuna anha hiwala, kuma ba za su nemi a canja musu wani abu da wannan aljannar da aka ba su. Ƙarƙashin wannan yan uwa, ga shi Suna tafiya, kwanan mu suna ƙarewa, muna ƙara kusantar kabari, sannan kuma ga rayuwar yadda mutane suke tafiya. Ga shi in Allah ya tsawaita mana rayuwa, nan da kwana 42 ko ɗaya za mu shiga cikin wannan azumin Ramadan. Duk mutumin da yake a raye da yanzu, dama ce har yanzu na ƙone na siyan wa'innan aljannoni da muka ambato a cikin wannan ayoyi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambato mana. Dama ne na mu tsaya mu tsara mu kawunan wajen taimakon ɗan uwanmu a ƙauyukan da muka fito. Na sha faɗa mana a inda muke a nan wurin, duk yawan gidajen da kuka gani a cikin garin Abuja ko yawan estates da kuka gani a cikin Abuja, in ka bibiya masu renon abin nan a garinsu ko a jiharsu, shi kaɗai ne Allah ya ɗaga ya zo gina irin wannan abubuwan misali ne, shi kaɗai ne a cikin garinsu in ka bibiya. To sauran mutane, miliyoyin mutane da suke cikin jiharsu ko kuma garinsu, su kuma wani hali suke ciki? Ya kamata mutum misali ya tsaya ya duba, ka tsaya ka duba a cikin ƙauyen da ka fito ko jihar da ka fito misali a yanzu a ciki, wa'insu wani ƙauye suna nan suna buƙatar ruwan sha ne, ruwan sha shi ne problem. Kana da hali za ka je ka musu borehole, ka je ka kai musu ruwa wanda za su ci gaba da sha, ci gaba da samun lada. Ba za wannan aljannar da ake ta magana wanda muke ƙoƙarin nema, ita ce sahabbai fa suka siya, ita ce sahabbai suka nema a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ɗaga wata rijiya ta ruwa wacce take cikin garin Madina, ya ce duk wanda ya santa sakamakon shi sayar rijiyar kawai sakamakon shi misali a wannan gidan aljanna ne. Sai ina Usman haka ne ya ci gaba da ya sai wannan ruwan rijiyar ya siya ya biya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tashi ya ce duk wanda ya yi kaza sakamakon shi gidan aljanna. Sahabbai za su tashi su je su yi. Sai ina Abubakar ya tashi ya kawo dukiyar shi ga baki ɗanta, ko naira ko kwandala, abin da Allah ya hore mai. In manzon Allah ya nemi fi sabilillah ya cikin masallaci ko ya nemi taimako, zai ɗauko ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya tambaye shi, a sai ina Abubakar ne ka bar mu iyalanka? Zai ce na bar musu, Allah ya yi musu. Wannan aljanna da suka nema Allah kuma ya ba su, take ba kuma muke bin shi. To amma dan Allah muna aiki irin aikin da suke, muna ƙoƙarin wannan abubuwan da suke. Kamar yadda zan misali a tarihin salaf daga kan sahabban har salafus salih wanda suka biyo bayan su. In wannan azumin Ramadan ya kusa da wata 6, suna ta ƙoƙarin addu'o'i ne Allah ya sa ya kai su wannan azumin Ramadan domin su samu su yawaita karatun Alƙur'ani, su yawaita yin sadaka, su yawaita gaida marasa lafiya a ciki, su yawaita ciyar da mutane a ciki. Burin su kenan Allah ya kai su wannan lokaci. To mu a yanzu haka muke yi? In ba haka muke yi ba, to ya kamata mu gyara. In ba aljanna da suke nuna a ciki take mu muke yi. Muna fatan Allah shi ƙara taimako, Allah kuma ya ba mu iko yin aiki da ayoyin da muke karantawa ko kuma wanda muke karanta mana ko da lokaci, kuma Allah ya dakatar da mu da abubuwan da suke koyarwa. Ƙarƙashin wannan ɗan uwa, mu yi ƙoƙari mu nisantar da kawunan wajen yin abubuwan da ba su dace ba, wajen wulaƙanta ɗan uwanmu musulmai, yin amfani da muƙamin da Allah ya ba mu wajen musguna wa misali na ƙasa da mu. A inda muke aiki, a inda muke shugabanci, a inda muke wani abu da misali. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana ya ishi mutum sharri a ranar tashin alƙiyama a waye gari ka ci mutunci ɗan uwanka musulmi, ya ishi ka sharri a gaban Allah da manzon. Mu tsaya mu tuna za mu koma gaban Allah, za mu je mu tsaya.